Allah ya tabbata gare ku da rahamarsa da albarkarsa. Kuma duk wanda ka gamu da shi kace ko kana shiga kansa kace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kana gaya masa ni dan uwanka ne, ban zo gare ka da cutarwa ba, ina tabbatar maka 100% na aminta da kai, kai ma ina fatan ka aminta da ni. Shine saƙon, shine ka kuɓuta, ni dan uwanka ne, jininka ya kuɓuta gare ni, mutuncinka ya kuɓuta gare ni, dukiyarka ta kuɓuta gare ni. Shi ma in ya ce maka wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahamarsa da albarkarsa. Bayan wannan yana gaya maka cewa da mutuncinka da jininka da dukiyarka sun haramta gare shi. Shi yasa wasu kalmomi ne, jumloli ne da ke nuna cewa lalle muna nufin juna da alkhairi. Shi yasa babu bala'i da ya wuce ka gamu da ɗan uwanka ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya amsa maka wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma ka ci amanarsa. To lalacewa ta kai lalacewa, sai ka sa masa jarrabawa a zuciya gaban wani ya faɗa ba zai yarda da shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai a karanta, in ya tayi sai ya sallama zuwa ga iyalansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sallama ai tana sa mu so juna ko? La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Sai ya ce me? Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, ku riƙa watsa sallama tsakaninku. Manzo Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani da Allah, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ya ce shin ba zan nuna muku wani abu ba da idan kun aikata za ku so junanku? Suka ce na'am. Ya ce to ku riƙa watsa sallama tsakaninku, kar ku riƙa yi wa juna rowar sallama. Za ka shiga kan mutum a masallaci yake zaune, a'a a cikin mota ne, ka shigo mota ka samu yanka, shiga mota kake ga musu sallama. A masallaci ne yi musu sallama suna zaune, musamman ba sallah suke jira ba, suna karatu, zo kai sallama a wurinsu. Na kusa da kai yana jiran sallah, kayi nafila, yayi nafila, liman bai shigo ba, ka juya ka ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kamar sallama. Ka shiga gidanka kai sallama, gidan iyayenka kai sallama, duk gidan da ya dace ka shiga kai sallama, ka shiga kan iyalanka kai sallama. Afshu salama bainakum. Wannan hadisin wane ne? Hadisin Muslim ne, hadisi na 54 insha Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai babi na 12, du'a'u zihabi ilal masjid, addu'ar tafiya zuwa masallaci. Idan kai alwala za ka taho masallaci, ko za ka zo masallaci ka yi sallah ka yi darasi, kana fitowa a gida sai ka yi addu'an fita a gida. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ka kammala wannan, kuma bayan nan sai ka shiga addu'ar tafiya masallacin da zaka je. Ita ce malam zai karanta mana yanzu insha Allah. Bismillah ustaz, ikra.
اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعل لي نورا. اللهم أعطني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري، ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور. اللهم اجعل في قلبي نورا.
اللهم اجعل في قلبي نورا.
وفي لساني نورا.
وفي لساني نورا.
وفي سمعي نورا.
وفي سمعي نورا.
وفي بصري نورا.
وفي بصري نورا.
ومن فوقي نورا.
ومن فوقي نورا.
ومن تحتي نورا.
ومن تحتي نورا.
وعن يميني نورا.
وعن يميني نورا.
وعن شمالي نورا.
وعن شمالي نورا.
ومن أمامي نورا.
ومن أمامي نورا.
ومن خلفي نورا.
نورا.
واجعل في نفسي نورا.
واجعل في نفسي نورا.
وأعظم لي نورا.
وأعظم لي نورا.
وعظم لي نورا.
وأعظم لي نورا.
واجعل لي نورا. واجعلني نورا.
واجعلني نورا.
اللهم أعطني نورا.
اللهم نورا.
واجعل في عصبي نورا.
واجعل في عصبي نورا.
وفي لحمي نورا.
وفي لحمي نورا.
وفي دمي نورا.
وفي دمي نورا.
وفي شعري نورا.
وفي شعري نورا.
وفي بشري نورا.
وفي بشري نورا.
اللهم اجعل لي نورا في قبري.
اللهم اجعل لي نورا في قبري.
ونورا في عظامي.
ونورا في عظامي.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وهب لي نورا على نور.
وهب لي نورا على نور. Du'a'u dhihabi ila almasjid, addu'ar zuwa masallaci. Sai mu fassara tare a hankali saboda na ga lokaci ya ja. Allahumma ij'al fi qalbi nuran. A cikin wannan addu'a idan ka bi zaka ga an maimaita kalmar haske akalla sau nawa? Sau 28. Sau ɗaiɗai sau 28. Ana maimaita nuran, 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 wato haske, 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 haske. Amma me ake nufi da hasken da kace Allahumma ij'al li fi qalbi nuran? Allah ta'ala ka sanya mini haske a cikin zuciyata. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, habarul umma. Kuma hadithin ya cikin Sahihu Adabil Mufrad na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, ta hakiki da yayi a cikin a hadithi na 536, cewa hadithi ne ingantacce. Na'am. Allahumma ij'al li fi qalbi nuran. Ya Allah ta'ala ka sanya mini haske a cikin zuciyata. Malamai sun yi fassara biyu. Na farko suka ce asalin hasken da muka sani ake nufi. Fassara na biyu suka ce in an ce haske, abin da ake nufi shine cewa Allah ta'ala ka bani ilimi da shiriya, saboda babu hasken da ya kai ilimi da shiriya a duniya da lahira. Saboda shi musulmi na ƙwarai in ya tashi roƙon Allah ba fa yana roƙon Allah kada ilimi ba ne, a'a, ilimi ne mai amfani yake roƙo. Kamar da za mu karanta a nan da kuma wasu wurare, za mu ga daga cikin addu'o'in fiyayyen halitta yana neman tsarin Allah daga ilimin da bai da amfani, kuma yakan roƙi Allah ya bashi ilimi mai amfani. Daga cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma allimni ma yanfa'uni, ya Allah ka ilmantar da ni abin da zai amfanar da ni. Wani lokaci sai ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, Ya Allah, ina neman tsarinka daga ilimin da bai da amfani. A kenan ba ilimi ne kadai tsira ba, ilimi mai amfani shine tsira. So da haka fassara da biyu suka ce idan muka duba ma'anan nur iya ɗaukan ilimi da kuma dacewa, ya zama Allah ya baka ilimi kuma ilimin ya zama hujja ne gare ka ba hujja a kanka ba. Allah ya baka ilimi kuma ya shiryar da kai. Mahaddata Qur'ani nawa ne Allah ta'ala ya ba su hadda bai shiryar da su ba? Mutane nawa suka yi karatun addini amma Allah bai shiryar da su ba? Wani ma zai zauna da addinin yake wa tawili, yake cutar da addinin. So shi ilimi daban, shiriya kuma daban. Amma kuma ba a samun shiriyar sai da ilimin. Dukkan shiryayye mai ilimi ne, amma ba dukkan mai ilimi ne shiryayye ba. Shi ne saƙon. Duk shiryayye mai ilimi ne, ba sai ya zama malami ba, amma iya da wani kwatankwacin ilimi da ya sa ya zama shiryayye. Amma ba dukkan mai ilimi ne shiryayye ba. Shi yasa za ka ga ƙur'ani yakan kira nur haske, ma'anansa shine ilimi da kuma shiriya. Min babil misal, akwai wanda zai ban misali? Kamar da Allah ya ce wa huwa ala nurin min rabbihi. Kaga yana kan haske daga wurin wa? Daga wurin mahalicinsa Allah. Wa huwa ala nurin. Kaga fa huwa ala nurin min rabbihi, muhallu shahid. Ba ma sai ka ɗauko ka duba ko cikin Zumar nan aya ta 22. Kaga yana kan haske daga wurin mahalicinsa, ko kuma waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Wannan wani sura kenan? An'am aya ta nan ne? Ustaz kenan. Ai sai ka canka yau ka kuma Allah ya sa ka dace. 90 da na? 92? Ka ƙara 30 a kai. A kan 92 ƙara 30 zai zama nawa? 122. Ina ga 122 ne, amma An'am ɗin ne. Yawwa, kaga waje alna lahu nuran, Allah ya ce muka sanya masa haske, ai muka bashi ilimi da shiriya, shine nuran ɗin. Don haka duk inda kaga nur a mafiya yawan lokaci iya nufin ilimi da kuma me, da kuma shiriya daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Don haka Allahumma ij'al fi qalbi nuran, ya Allah ta'ala ka sanya haske a cikin zuciyata. Sai ku irga mun hasken, mun samu nawa? Ɗaya. Wa fi lisani nuran, akan wannan harshen nawa, wannan tsoka ɗaya da ke cikin bakina, Allah ta'ala ka sanya mun haske. Bi ma'ana haske a wurin duk maganar da zan yi, na yi magana ta ilimi da kuma shirya. Zuciyarka idan haske ya shiga, shine zuciyarka ba ta da hukunci sai na ilimi da shirya. Mun samu nawa nur? Biyu. Wa fi sam'i nuran, ajina wannan kunnuwa biyu Allah ka sanya mun haske. Ma'ana shine Allah ka sa kunnuwa na su zama masu sauraron ilimi da shirya, ba masu sauraron sabon Allah ba. Mun samu nur nawa? Uku. Wa fi basari nuran, a kallo na Allah ka sanya haske. Ai bi ma'ana Allah ta'ala ka kare ni daga kallon abin da yake ba na shirya ba ne. Kuma Allah ta'ala ka sa kallo na ya kalle abin da zai amfanar da ni duniya da lahira. Mun samu haske nawa? Hudu ko? Wa min fauqi nuran, sama da ni Allah ka sanya haske. A sama na Allah ka sa haske ne. Biyar. Sannan wa min tahati nuran, ƙasa da ni Allah ka sanya haske ne. Shida. Wa an yamini nuran, dama da ni Allah ka sa haske ne. Bakwai. Wa an shimali nuran, hagu da ni Allah ka sa haske ne. Takwas. Sama haske, ƙasa haske, dama haske, hagu haske. Wa min amami nuran, gabana Allah ka sa haske. Sannan wa min khalfi nuran, bayana Allah ka sa haske. Mun samu nawa? Sama haske, ƙasa haske, dama haske, hagu haske, gaba haske, baya haske. Bi ma'ana Allah ka sa dukkan waɗannan ɓangarorin nawa, sama da ƙasa, dama da hagu, gaba da baya, ko ina na shiga Allah ka sa cikin ilimi da shirya nake. In tafiya nake, gabana Allah ka sa zuwa ga shirya nake zuwa, kan na je ga abin da zai halakar da ni. Bayana in wani abu na bi na ko abin da na bari, Allah ka sa shirya na bari nake tafiya ga shirya, ba daga wajen bata nake tafiya zuwa ga wani abu ba. Ka dai duba muhimmancin addu'ar nan.
Na'am. Sannan waje alfi nafsi nuran, menene nafsi? Na'am. A cikin raina, saboda mun ce kalbun. To tunda mun fassara kalbun da zuciya, to a nan sai mu ce ya Allah a raina. A cikin raina Allah ta'ala ka sanya haske. Mun samu haske nawa? 11. Wa a'azim li nuran. Menene wa a'azim li nuran? Eh? Ya Allah ta'ala ka girmama mun haske na, wato Allah ka girmama mun ilimina da shiryata. Ka sa kullun ilimina yana karuwa, shiryata tana karuwa. Sannan wa'azim nawa kenan? Na'am? 12. Sannan wa'azim li nuran. Sannan Allah ta'ala kaga na farko wa a'azim li nuran, na biyu fa wa'azim, shi kuma yake nufi? Na farko iya nufin ka girmama ilimina da shirya na, na biyu yana nufin kuma ka girmama ilimi da shirya gare ni. Ya zama ba abin da nake valuing kamar shiryata. Bi ma'ana ba zan iya barin shirya da ilimi akan komai a duniya ba. Shine wannan ilimi da shirya ɗin Allah ka sa a riƙa ga girman su ni da kaina ina respecting ɗinsu kuma ina ga sun fi koma gare ni. Shi yasa duk mai hankali ya san a duk jerin gwanan ni'imar da Allah ya mana a duniya mafi girma wallahi al'azim shine da ya yi mu musulmai. Duk duniya babu wanda ya kai wannan. Yanzu ka je ka ga mutane a Asia, irin ƙasashen da suke kere-kere irin su Japan, su China da sauransu, za su yi komai na ci gaban zamani, amma an ka je wurin sai ga mutane ba su yadda akwai Allah ba. Akwai waɗanda suka taɓa zuwa Najeriya kamar shekarar 20 da 'yan kai, dutse suka gani a North East, suka bi Plateau State, suka bi North East, suka ga manyan duwatsu, suka tambayi wa yake bauta wannan Allah su aka ce ba masu Allah, suka yi ta kuka a wurin. Wai a ce wannan dutsen ba mai bauta masa, dutse fa. A yau a duniya akwai wanda zai kalli saniya sa ita ce Allah, sai take bauta saniya da za ka je da kuɗi ka saye ta, tana yawo tsirara, babu riga babu wando, ba gina mata ɗaki kake yi ba, ba ta shiga mota ta je ko ina, saniya ita ce Allah. Shirya fa ta fi komai. Yanzu a Mexico sati ɗaya da ya wuce wani dabba ya aura, reptile, me sunanta da Hausa? Kada. Wai kada ya aura, ita ce matarsa kada. Kuma wani shirme da kacaniya, kuma sai ɗaura bakinta a wurin bikin kar ta cije shi, gajin lalacewa. Wai bakin an sa igiya ɗaure kuma matarsa ce. Don Allah jama'a, don Allah a ce wai kaga kada wai ita ce matarka an ɗaura bakin, aka sa bakin aka ɗaure, wai iyalinka ce, kana tsoronta. Sai kana kallon wannan sai ga wallahi mun gode Allah da ya shiryar da mu, ba mu da wata ni'ima. Duhu to a nan yawanci bala'i ne. Shi yasa ko filin kiyama ko masu imani hasken wannan shiryar ke fita a jikinsu. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma janna. Kaga yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum, ai hasken Allah ya kira. Wannan hasken ne yake fita a jikin mu'minai maza da mata, da gaba gare su da baya gare su, ana cewa bushrakumul yawma janna, ana musu bushara da aljanna.
Ana musu bushara da wannan sura zai zama Suratul Hadid, aya ta nawa? Zai zama aya ta 12 kenan ko? Aya ta 12, haka ne. Don haka a lahira ba muna buƙatar haske din. Don haka Allahumma atini nuran, mun samu na nawa? 16. Waj'al fi asabi nuran, Allah a cikin asabi na ka haske. Me ma'anan asabi? Na jijiyata, Allah ka sanya haske. Wa fi lahami nuran, lahami me lahami? Tsokata, Allah ka sanya haske. Mun samu nawa? 18. Wa fi dami nuran, me dam? Jini, a cikin jini na Allah ka sanya haske. Nawa? 19. Wa fi sha'ari nuran, a jikin gashi na ka sanya haske ya Allah. Wa fi bashari nuran, me bashar? Fata ta, bashar, albashara. Ya zama nawa? 21. Allahumma ij'al li nuran fi qabri, ya Allah ka sanya haske a kabarina. Wa nuran fi idami, Allah ka sanya haske a me? Kashina. Mun samu nawa? Na'am, 23. Wa zidni nuran, Allah ka ƙara mini haske. Wa zidni nuran, Allah ka ƙara mini haske. Wa zidni nuran, Allah ka ƙara mini haske. Mun samu nawa? 26. Wa habli nuran, Allah ka bani nu haske. Ala nurin, akan haske. 20 da nawa? Da takwas. Wannan hadithi ya zo ta hanyoyi kamar manya guda huɗu, su malam ya tara. Akwai wanda ba su kai wannan tsawo ba, idan ka ɗauke gajerun akwai su. Yanzu wanda ya kawo maka mai tsawon ne. Akwai ruwayar Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran waj'al min khalfi nuran wa min amami nuran waj'al min fawqi nuran wa min tahti nuran Allahumma atini nuran. Wannan ita ce yar gajeruwar. In ka haddace wannan mai tsawon kuma ya fi dacewa. So ne ta ce addu'a da ake yi yayin zuwa masallaci. In ka koma gida kuma sai ka yi me? In za ka shiga sai ka wuce addu'a. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina. Annabi ya ce idan mutum ya karanta wannan addu'a zai shiga gidansa, sai shaidan ya ce wa sauran shaidanun, la mabita lakum wala asha'a lakum. A wannan gidan wallahi ba ku da wurin kwana, ba ku da abinci. A gidan nan ba wanda ya sai kwana a cikin ku, sannan ba wanda ya sai je ci abincin su. Allah ya kare su. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am. Sai babi na 14, du'a'u dukhulil masjid. Addu'ar shiga masallaci. Idan za a shiga masallaci ma a ka'ida sai an yi addu'a. Wannan da muka karanta ta zuwa masallaci ne. Kada kan hanya da kafa ne kana tafiya, kada in a mota ne kana yi, in an goye ka a babur ne kana karanta. In ka zo shiga masallacin kuma sai ka karanta wannan addu'a. Bismillah, Ustaz, ikra.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Eh, wannan ta isa sai an gama. Na'am.
أعوذ بالله العظيم.
أعوذ بالله العظيم.
وبوجهه الكريم.
وبوجهه الكريم.
وسلطانه القديم.
وسلطانه القديم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم. Du'a'u dukhulil masjid, addu'ar shiga masallaci. Al-masjid, masallaci, daga kalmar sajada ne, sanya goshi a ƙasa. Masjid kaman sanya goshi, kaga masjid ala wadani maf'il. In ka ce almasajid ala wadani almafa'il. Mafhum? Tayyib. Kalmar masjid ta zo a Qur'ani sau nawa? Masjid da almasajid da almasjidil haram. In ka tara dukkan kalmar masallaci ta zo a Ƙur'ani kai tsaye, banda Baitullah, Banda ishara zuwa ga ɗakin Allah, ita kalmar masjid ta zo aƙalla wurare guda 28 ne a ƙur'ani. Wani wuri a matsayin mufradi al-masjid, wani wuri a matsayin jam'i al-masajid ko kuma masajid lillah. Mafhum? A wani wuri mufradi al-masjidul haram. To kalmar da aka yi ishtiƙaƙi aka ciro ta daga kalma ta masallaci ya maimaitu sau 28 ne a cikin ƙur'ani. Mafhum? Tayyib, na'am. Wannan hadisi shi kuma hadisi ne riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 366, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake ingantacce, a cewa idan mutum ya zo masallaci ana so ya karanta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim. Mutum ya karanta wannan addu'a. Asali hadisin na Anas bin Malik ne radiyallahu an. Nan malam ya kawo gajeransa da muka duba silsilatul ahadith sahiha hadisi na 234, ya ce ka'ida hadisin yana da tsawo. Ya ce idan ka zo masallaci za ka shiga, sai ka shiga da kafar dama, sai ka karanta wannan addu'a ta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim, sai ka shiga. In za ka fito ce sai ka fita da kafar me hagu. A'udhu billahi al-azim, ina neman tsarin Allah al-azim wanda yake mai girma. Al-azim suna ne na Allah, al-azim suna ne na Allah. Wa biwajhihi al-karim, da kuma fiska ta Allah ta'ala al-karim mai daraja. Wasu kan fi kafsar wa biwajhihil karim da kuma ko yadda ta Allah. Amma ka'ida wa biwajhihi, sahabbai ba su yi wani fassara ba sabanin ma'anar abin da ayat take nufi, ma'anarsa a lugha. Kuma ƙur'ani ya zo da wannan, kamar da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Suratul Rahman kenan ko? Aya ta nawa? Zai zama aya ta 26 da ta 27. Na'am, kaga a nan ya kira kai tsaye tabarakasmu cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, Allah ya kira. A ka'ida idan kalma ta zo a Qur'ani ko hadisi, abin da malamanmu suka karantar na ƙwarai shi da cewa baka tawili, matuƙar nasi bai tawili ba, sai ka ɗauki abin akan haƙiƙanin ma'anarsa. Don haka wa bi wajhil karim iya tabbatar da Allah ta'ala iya da fuska. Amma fuskar Allah irin tamu ne? A'a. Me dalili? Saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Min babil misal gashi a cikin suratul Shura ko ƙarshen aya ta 11. Kaga a nan Allah ya ce babu wani abun da ke kama da shi. Yaya fuskar Allah take? Wallahu alam, ba mu sani ba. Qur'ani dai ya faɗa Allah iya da shi, mun tabbatar. Ga misali a suratul Rahman aya ta 27, hadisi ya faɗa gashi a cikin Abu Dawud da hadisi 366, amma ba mu taɓa gani ba. Wajibi ne mu yi imani da gaibi, abin da aka gaya mana mu tsaya a wurin. Mafhum? Tayyib. Wa sultanihil qadim, da kuma sultan. Kalmar sultan ana fasara da kuma hujja ta Allah da ta ce qadim, da daddiya. Shi Allah tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe ba inda aka kure shi a hujja. Hujja ta Allah, wahayi na Allah, sako na Allah, gagara ba daune, ba a ganin bayansa. Mina shaitan, daga shaitan arrajim wanda yake jefaffe, ko kuma ka ce al-matrud min rahmatillah, wanda yake korarre daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan hadisi shaidan, manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗi wannan addu'a ya shiga masallaci, kana faɗa a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim, sai shaidan ya gaya sauran shaidanu ya ce hufiza sa'iru yaumihi. Wannan wanda ya wannan addu'a daga yanzu har ƙarshen wuninsa Allah an kare shi, ba za ku iya nasara a kansa ba, har ƙarshen wuni an kare shi. Kaga kenan ayyin addu'ar gara basa ce mai girma. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ta. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله.
Bismillah.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ana karawa da wannan riwaya da ya kawo, ƙarin riwaya ce ta Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, kana iya kara da wannan. Ya kawo hadisi din a addu'a, hadisi na 713 a littafinsa, da cewa bismillah, da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah. Allahumma ftah li, ya Allah ka buɗe mini, abawaba rahmatika, ƙofofin rahamarka. Allah ta'ala ka buɗe mini ƙofofi na rahamarka. To wannan addu'a yana da muhimmanci a ƙara ta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yayi muke da lokaci? Awa ɗaya ta yi? Na? Minti 2? Eh, to awa ɗayan yayi kenan. Ina ga sai mu dakata a wurin. Insha Allah za mu tashi addu'a'ul khuruji minal masjid, addu'ar fita a masallaci.